Kuma kai zabaya mai kukan ƙarya, kai hatara, kai mana shiru, kar ka sake in ƙara jin bakinka. Mutum nawa aka kada a firamare bai surutu ba, sai kai ka ce za ka kawo mana fitina.
Gaskiya ne.
Ku gaya mashi kar ya sake in ƙara, na hana kai in ƙara ji yayi wani surutu, ya ja bakin shi ya rufe. Ko wanda kai aiki ƙarƙashin shi, takara nawa yana yi yana faɗuwa, yayi haƙuri.
Ƙwarai ko.
Ba ɗanɗana ka fara yi Abuja ba, aka baka wata kujera. To shi wannan wanda ya baka kujere, shekara nawa yana takara yana faɗuwa, ka ji ya tada fitina? To kai ba za ka dangana ba kamar yadda kowa ya dangana? Kar ka sake in ƙara jin kai wani surutu, sai na mangare ka in kai surutu. In yayi wani surutu, ku gaya mani. Ha, kawai sai ka zo ka ce wai za a ga yaƙin da ba taɓa ganin irin shi ba, wai ko abin zai ci ranka duk hitinar duniyar nan, kana nufin za ka tada kowace irin hitina daga an yi primary election ka faɗi.
Sirrin Taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Kuma ta yi matsa mai aka yi.
Kuma cewa ya wai farko da aka zo aka matsa mai hito takarai, wai korarsu ma yayi, ya ce kar a sake shi, ba zai ba. Aka matsa mashi, aka matsa mashi. To yanzu sai aka ga wannan matsawar da aka yi, shikenan ga wanda ya hika cancanta. To ba shikenan an sauke maka nauyi ba?
An hutar da shi.
Sai kuma ka zo ka ce za ka tada fitina. To in ka sake kana da rabon mangari, in ka ƙara surutu sai na mangare ka. Ka yi shiru, ka ja bakin ka.
Ƙwarai ko.
Shi ya ɗauka irin limanci ne, ka san yanzu duk inda aka taru 'yan siyasa, in yana wurin ba ce mai za a bismillah malam ya wuce limanci ba. To ya ɗauka wai harkar siyasa ma haka za a yi, kawai da ya zo a ce a malam ne, wuce malam. Abin da ya zata fa kenan.
Ƙwarai ko.
Ka san duk inda za a taru siyasa yanzu, tunda shine malam, da Allah ba shi za a riƙa ce mashi bismillah malam ba. To ya ɗauka wai shi ma gwamna kawai wai bismillah malam ne.
Na.
Wallahi la ilaha illa huwa. Wallahi kai hasara, kakka saki in ƙara jin bakinka, ka ja bakinka kai shiru.
Gaskiya ne.
Duk mutanen kirki in aka yi a jihohi zaka ga sun rungumi kaddara. Abun wai ba sulhu ka je kai abun nan makabarta ba, ko da ma na ƙarya ne.
Ƙwarai.
Kai da kai sulhu makabarta kuma ka ƙi gaya ma kanka gaskiya, ko ba kai ba ne wai, ko kama ce?
Shi ne.
Ni na so a gaya mani wai waye ya sulhu makabarta? Ni huskar da na kama shi ne, ko ba shi ba ne?
Shi ne.
To ya kuma abu zai same ka ka ki ɗaukar kaddara? Ka ɗauki kaddara wallahi ko in mangare ka. Wannan gaskiyar magana nake ga, in ka sake na ƙara jin kayi to ka ƙara hira kana maganganu irin wannan na kawo fitina, he na mangare ka. Wannan shine gaskiyar labarin, kan ma ka ce na ɓoye maka.
Gaskiya ne.
Duk wani na kusa da shi ya gaya mashi zan mangare shi, zan mashi mangarin da ban taɓa yi ma kowa ba. Wannan shi nake gaya maka gaskiya. Ja bakin ka kai shiru, ka jira wani lokaci, ka nemi haɗin kai da ƴan uwanka na jiha, a raya jihar nan.
Ƙwarai.
Garinmu ne nan aka zo aka gina mana makarantar Gwani Sani.
Gaskiya ne.
Eh? Makarantar Gwani Sani, kadiba da aka raya ta aka gina. To duk abin da zai kawo ma Gombe ci gaba shi muke fata. Maza yi ƙoƙari ka je ka matsa ka rungumi ɗan uwanka a zauna lafiya. In ka sake ka tada fitina, zan zanna nan wuri in maka mangarin da baka taba gani amma wani ba, sai ka dungura.
Fitina ba ta yi ba.
Fitina ba ta yi ba, a zanna lafiya. Duk kai kaɗai ne ba, lokacin da na zaman Gombe mutum 10 ya hito takara a lokacin.
To.
Kuma aka zo aka ware wani mutum guda. Shikenan wannan abin kuma ya zo ya wuce.
Gaskiya ne.
Kawai sai ka zo kai kowace jiha an yi wannan abu an zanna lafiya, kai kaɗai ka zo saboda kana mai ƙarya sunna ka ce za ka tada mana fitina. Kar in ƙara jina hana. Alaramma.
Alhaji.
Ya mangaru.
Ya mangaru.
To ba mangari ba ne wannan, kashedi ne.
Kashedi ne.
Eh, ba mangari ba ne. Kashedi ne, kar ya sake yayi. In ya sake sai na mangare shi.
Gaskiya ne.
Eh. Wato 'yan siyasa, ina ce muku ku yi hattara da masu ƙarya suna haɗari ne, ku babbari suna shige muku. Dan ku suke so su yi muku a ɓangaren mulkin nan, na ga dai kun fara ganin alama a wannan tsakanin. Ko ba ku fara ganin alama ba?
Akwai alamu.
Duk abin da kuke so ku yi masu na taimakon addini, to ku taimake su a ɓangaren addini. Gina masallaci ne, ku je ku gina masu. Makaranta ce, ku je ku gina masu. Duk wani abu da kuke so ku yi taimako na addini, ku je ku yi. Amma in kuka bari suna shigewa, ku kawai suke so su yi maku.
Ƙwarai ko.
Yanzu ba ko ina ga yanan an yi primary election an zanna lafiya ana ta harkoki, baka ji wani ya ce zai tada yaƙi ba sai ɓangaren masu ƙarya sunna.
Tabbas.
Suka ce sun yadda wannan abun in zai ciran su ma za a tada yaƙin da ba taɓa ganin irin shi ba. Sai kan da garki da aka yi aka ce za a yi shi kan doka.
To.
To shawarar da nake baku shine ku bari duk abin da kuka san za ku yi a ɓangaren ku na harkokin siyasa na taimakon addini ku yi shi. Amma wallahi in kuka bari masu ƙarya suna shigewa, nan gaba abin da suke so su yi maku ritaya, su daina maulai tun da mun hana maula. To tun da mun hana maula, bari su anshi madafun iko. Saboda haka suna an san madafun iko, wallahi an fara datsa kan mutane kenan, ina tabbatar maka.
Ƙwarai ko.
Asalin duk fitinar da ka gani Najeriya, wallahi ta faru daga shari'ar ƙarya da aka faro Zamfara.
Haka yake.
Wadda aka ɗauko hadisan ƙarya waɗanda aka yi wa manzon Allah ƙarya, aka liƙa, aka fara cewa wai shari'a ce za a yi ta ƙaryar sunna. Aka liƙa wai shari'ar musulunci.
Ƙwarai ko.
Shari'ar ƙaryar sunna ce.
Gaskiya ne.
Daga nan da aka fara shine aka dami kowace jiha.
Kowace jiha suka kama bambami suna cewa wallahi mu ma nan sai kayi. Shi ma wancan gwamna a dame shi. Kun mance yadda aka yi da Umaru Musa? Eh? Allah ji kare. Da sauran masu mulki gwamnoni a wannan lokacin aka kawa masu kafan zuƙa, dole sai sun yi. Ana fara ta, to daga Maiduguri sai wasu matasa suka ce to ai wannan bata yi ba, a ida mana, a ƙarasa ta. Duk fitinar da ka sani daga nan ta faru.
Ƙwarai ku.
To wannan abun suke so su dawo da shi ta hanyar siyasa. Wallahi ku yi hattara da su. In kuka sake aka ba su wannan damai suka fara shiga, wallahi tallahi an gama yawo.
Ƙwarai ku.
Ku dai na farko 'yan siyasa za su ce dama jinin ku ya halatta. Duk wata ƙungiya wadda ba tasu ba, ko ka koma ra'ayinsu ko su datse ma kai. Wannan abin da zai faru kenan, ko shakka ban yi.
Haka yake.
Ku je ku gina masu duk wani abu da kuke so ku yi taimako na addini, ku je ku yi. Amma in kuka bari suna shigewa, ku kawai suke so su yi maku.
Ƙwarai ku.
Yanzu ba ko ina ga yanan an yi primary election an zanna lafiya ana ta harkoki, baka ji wani ya ce zai tada yaƙi ba sai ɓangaren masu ƙare sunna.
Tabbas.
Suka ce sun yadda wannan abun in zai ciran su ma za a tada yaƙin da ba taɓa ganin irin shi ba. Sai kan da garki da aka yi aka ce za a yi shi kan doka.
To.
To shawarar da nake baku shine ku bari duk abin da kuka san za ku yi a ɓangaren ku na harkokin siyasa na taimakon addini, ku yi shi. Amma wallahi in kuka bari masu ƙaryar suna suna shigewa, nan gaba abin da suke so su yi maku ritaya, su daina maula tun da mun hana maula. To tun da mun hana maula, bari su anshi madafun iko. Saboda haka suna an san madafun iko, wallahi an fara datsa kan mutane kenan, ina tabbatar maka.
Ƙwarai ku.
Asalin duk fitinar da ka gani Najeriya, wallahi ta faru daga shari'ar ƙarya da aka faro Zamfara.
Haka yake.
Wadda aka ɗauko hadisan ƙarya waɗanda aka yi wa manzon Allah ƙarya, aka liƙa, aka fara cewa wai shari'a ce za a yi ta ƙaryar sunna, aka liƙa wai shari'ar musulunci.
Ƙwarai ku.
Shari'ar ƙaryar sunna ce.
Gaskiya ne.
Daga nan da aka fara shine aka dami kowace jiha, kowace jiha suka kama bambami suna cewa wallahi mu ma nan sai kayi. Shi ma wancan gwamna a dame shi. Kun mance yadda aka yi da Umar Musa? Eh? Allah ji kare. Da sauran masu mulki gwamnoni a wannan lokacin aka kawa masu kafan zuƙa, dole sai sun yi. Ana fara ta, to daga Maiduguri sai wasu matasa suka ce to ai wannan bata yi ba, a ida mana, a ƙarasa ta. Duk fitinar da ka sani daga nan ta faru.
Ƙwarai ku.
To wannan abun suke so su dawo da shi ta hanyar siyasa. Wallahi ku yi hattara da su. In kuka sake aka ba su wannan damai suka fara shiga, wallahi tallahi an gama yawo.
Ƙwarai ku.
Ku dai na farko 'yan siyasa za su ce dama jinin ku ya halatta. Duk wata ƙungiya wadda ba tasu ba, ko ka koma ra'ayinsu ko su datse ma kai. Wannan abin da zai faru kenan, ko shakka ban yi.
Haka yake.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.